Da sake saduwa a daidai wannan lokacin da za mu ci gaba da karanta muku littafin Allah Gatan Bawa na Zara Sarbajo. Da fatan za ku mana afuwa sakamakon jiya da kuka ji shiru. Washe gari da safe Ihsan ce ta haɗa ma Ilham ruwan wanka a toilet, sannan ta kama hannunta ta kai ta toilet ɗin. Ɗaki ta dawo ta zauna tana jiran fitowarta, amma shiru, kuma bata ji motsin ruwa, amma bata jin motsin ruwa, don haka ta leƙa don ganin me take yi. A zaune ta same ta akan floor ɗin bayi, suna haɗa ido ta fara mata dariyarta. Tausayinta ne ya kama Ilham, ya kama Ihsan, don haka juyawa ta yi ta nufi ɗakin Momi. Suna zaune ita da Daddy. Ihsan da ya sallama suka mata izini ta shiga. Gaishe su ta yi sannan ta ce, "Momi, kin ga Ilham na haɗa mata ruwan wanka. Na kai ta toilet amma ta kasa wankan da kanta. Tana can zaune a toilet ɗin." Daddy bai ce komai ba illa zaro wayarsa da ya yi kira namban Inna Ladi. Bayan gaisuwa da ta yi mishi ya amsa, sannan ta ƙara da tambayar ɗiyarta. Daddy ya ce, "Dama akan ta na kira ki, wai shin ya ake mata ta yi wanka ne?" Murmushi Inna ta yi sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, bata iya wanka da kanta ba. Sai dai a yi mata." Godiya Daddy ya yi sannan ya kashe wayar ya kai dubansa gare su sannan ya ce, "To ashe bata iya wanka da kanta ba, sai dai a yi mata." Zaro ido duka suka yi sannan Momi ta ce, "To bari in je in yi mata dan bai kyautu a sa masu aiki su yi mata ba." Daddy ne dakatar da ita ya ce, "Ban gane ki mata wanka da kanki ba, taya mace da mijinta kice ke ce mai mata wanka? Bari in kira Anwar ya zo ya mata." Momi sai dai dariya ta ƙwace mata. Momi sai da dariya ta ƙwace mata sannan ta ce, "Dan Allah Alhaji ka bari in yi mata, kar ka sa min ɗana ya gudu please," ta faɗa tana dariya. Ihsan ma dariya ta yi. Daddy murmushi ya ce, "Hajiya kenan, to ai sai a leƙa." Murmushi yayi ya ce, "Hajiya kenan, to ai sai a laƙa da yawan shiga tsakaninsu ne zai haƙura ya ɗauke ta a matsayin mata, don haka kin gani bani cikin shirmen ku." Waya ya ɗaga ya kira Anwar. Anwar wanda lokacin ya tashi daga bacci tun bayan da ya yi sallah ya ji wayarsa na ringing, da kamar ba zai ɗauka ba, ganin Daddy ne ke kiransa can kuma ya ga rashin dacewar hakan ya ɗaga. Gaishe shi ya yi sannan ya jira ya ji da cewa ya zo, sannan ya jira ya ji da wacce ya zo. "Ka zo yanzu, ina son ganin ka," in ji Daddy. "To," Anwar ya ce sannan ya ajiye wayar yana mita. Ko da ban sani ba na san akan waccan lanƙwashasshiyar ake kira na, ya faɗi gami da ɗan guntun tsaki. Doguwar riga ya zura sannan ya fito. Ko da fitowarsa security sai gaishe shi suke yi gami da ƙara jajanta masa har ya shiga part ɗin su Momi. Sallama ya yi, ganin ba sa falo ne ya sa shi haurawa sama. Sallama ya ƙofar ɗakin sannan ya shiga. Samun guri yayi ya zauna yana cin magani. Shi a dole baya son wargi. Tuni Daddy ya ɗago shi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Dama ba wani abu ba ne yasa na kira ka illa matarka bata iya wanka da kanta ba. Don haka ya zamar maka tilas ka dinga yi mata har zuwa sanda Allah zai yaye mata." Iya baƙin ciki Anwar ya yi shi, amma a zuciyarsa a fili nuna musu yayi bai damu ba, dan ya sha alwashin daina nuna musu damuwarsa. Amsawa yayi da, "To Daddy, tana ina in mata? Dan sauri nake zan fita." Gaba ɗayansu sai da suka yi mamaki dan ba su ɗauka zai yi mata ba. "Tana ɗaki na," in ji Isa. Miƙewa yayi wasu Daddy sallama dan ya ce daga can zai wuce ba sai ya dawo ta gurin su ba. Ihsan ce ta miƙe ta bi ta a baya har zuwa ɗakin ta. Suna shiga ya ce ta miƙo masa kayan da Ilham za ta saka in ta fito. Mamaki ne a fuskar Ihsan, tana ganin anya kuwa bros da gaske yake yi da zuciya ɗaya zai ma Ilham wanka. Jikinta a sanyaye ta nufi part ɗinsu Anwar ɗin. Bata jima bata dawo ɗauke da kayanta har da undies. Duka tana ajiyewa. Anwar ya ce ta ba su guri don ya ji daɗin shirya Ilham da kyau. Ba musu ta fita falo tana addu'ar Allah ya fishe shi da Ilham. Toilet ɗin ya shiga, tana nan har yanzu a inda Ihsan ta barta. Ɗagowa ta yi ta kalle shi tana murmushi. Kwaɗa mata mari yayi za ta yi ihu. Da sauri ya ɗauki sponge ya ɗaure mata baki sannan ya ƙara mata wani marin. Ruwan zafin da Ihsan ta haɗa mata ya zubar sannan ya tara na sanyi Ya ɗaga gorar liquid soap ya juye kusan rabi a ciki, sannan ya kaɗa yayi kumfa sosai, sannan ya ɗauko gorar Izal shi ma ya zuba ya kai rabi, toilet detergent ya zuba, sannan ya kinkime ta gaba ɗaya ya zunduma ta a bath ɗin wankan abin akan abin wanka toilet ya ɗauka, abin wanke toilet ya ɗauka ya fara dirje ta a ciki. Tana son ta yi ihu ba dama, ga wani uban zafi da jikinta ke mata, gashi ruwan ya shigar mata ido, don haka ƙoƙarin fitowa take a bahon. Ganin haka Anwar bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ƙara kwaɗa mata wasu marin. Allah sarki baiwar Allah, baƙin azzalumi. Sai da ya gama gana mata azaba da haɗin sabulun shi, sannan ya ciro ta ya yarda ita a ƙasa, ruwan ya zubar, sannan ya tara wani na zafi, wannan karan ya zuba ko mai jego sai haka. Cire mata kaya yi, kusan faɗuwa yayi saboda ganin halittar Ilham. Tabbas Ilham ta cika mace, wai ma yanzu kenan ina ga ta ƙara girma kuma. Hannu ya kai kan dukiyar fulaninta ya fara shafawa, laushin su ba ƙaramin ɗaga mishi hankali suka yi ba, dan tunawa yake da halin da yake tsintar kanshi a mafarki in yana tare da ita. Jawo ta ya ƙara yi jikinsa, kuji Anwar ko kunya, kai ɗan iya ne. Ita ko Ilham yajin da ke jikinta shi ya fi damunta, shi ko Anwar dukiyar fulaninta su suka sa ya manta da wa yake tare, ko abinka da manemin mata kuma ya kwana biyu bai yi ba, shi yasa hankalinsa ya tashi. In taƙaice muku, Anwar bai ƙyale Ilham ba sai da ya biya buƙatarsa, inda shine yayi nasarar raba ta da budurcinta. Kuka da yakushi ya sha shi a gurin Anwar, a gurin baiwar Allah Ilham. Kai Anwar, wannan baƙin zalunci da me yayi kama? Gashi bakinta a kulle yake bare ta yi ihu, sai da komai ya lafa masa sannan ya tuna abin da ya aikata. Da sauri ya ɗaga ta ya kai dubansa kanta, bata numfashi, ɗaga ta yayi ya jijjiga amma shiru. Hankalinsa ne ya soma tashi, ruwa ya ɗebo ya yayyafa mata, ajiyar zuciya ta yi sannan ta soma kuka mai ban tausayi. Kwance mata bakinta yayi sannan ya ɗauke ta ya mata wanka na tsakani da Allah, don har ga Allah ta bashi tausayi. Wankan tsarki ya mata sannan ya maida kayan shi na ɗota yayi a tawul ya kwantar da ita akan gado, mai ya shafa mata sannan ya sa mata brazier da pant, don Ilham akwai girman jiki, don in ka ganta zaka ɗauka ta kai 16 nan ko 14 ce. Doguwar riga ya sa mata sannan ya feshe ta da turare. Ita ko har yanzu kuka take. Kwantar da ita yayi, zazzaɓi ne a jikinta wanda shi ba Anwar zuwa lokacin zazzaɓin ne a jikinsa. Jiyawa yayi ya fita bayan ya rufe ta da bargo. A falo ya tarar da Momi da Ihsan har sun yi wanka sun canza kaya. Agogon hannunsa ya kalla, ba ƙaramin mamaki yayi ba domin ya kwashe awa 3:30 da shiga yi wa Ilham wanka. Momi ce ta fara magana, "A'a, 'yan wanka har ka yi mata wankan kenan? Naga kayi saurin gamawa." Ihsan kuwa dariya take, kai ya sosa bai ce komai bai sa kai ya fice. Dan ji yake kamar zai faɗi. Da ɗakin shi ya shige ya haye gado ya kwanta yana ta rawar sanyi, amma hakan bai hana shi tuna abin da yayi game da Ilham ba. Gaskiya yarinyar akwai daɗi, ya faɗi a fili yana murmushi. Wani sashi ne na zuciyarsa ya fara gargaɗinsa. Anya Anwar kana da imani kuwa? Ka kwanta da yarinya tana halin lalura bayan ka gama azabtar da ita. Can kuma wani ɓangaren ya ce, To sai me, ai maganin ta kenan, yana daga cikin horon da zaka dinga yi mata. Ka maida ita sex machine naka. Murmushi yayi duk da yana a halin zazzaɓi, amma ya gamsu da shawarar da baƙar zuciyarsa ta bashi. Ihsan ce ta fara tashi ta nufi cikin ɗakin da Ilham take, ba ƙaramin mamaki ta yi ba na ganin ya kwantar da Ilham har da lulluɓe ta. Murmushin jin daɗin hakan ta yi sannan ta ƙarasa inda Ilham ɗin take. Kai hannu ta yi da niyyar ta ga ko bacci take, ga mamakin ta zazzaɓi ne mai tsanani a jikinta, yayin da fuskar ta ta kumbura gami da shatin hannun a fuskarta. Da sauri Ihsan ta koma falo ta kira Momi. A kiɗime Momi ta shigo. Yaye bargon ta yi gaba ɗaya ta ga jikinta, ta ɗago ta tana kallon wacce har yanzu kuka take. Ko ba a faɗa ba Momi ta san wannan mari ne Anwar ya yi wa Ilham. A fusace Momi ta aje Ilham ta nufi part ɗin Anwar. Rai a ɓace security na gaishe ta, ko kallon su bata yi ba. Har ta ƙarasa part ɗin baya falo, don haka ɗaki ta nufa. Ko da shigarta yana kwance akan gado ya lulluɓe da bargo. A zuciyar Momi ta ƙarasa kusa da shi ta fisge bargon, sai dai Faɗanta ne ya koma a sakamakon hucin zazzaɓin da ke jikin Anwar. Salati ta fara sannan tana tambayar Anwar, lafiya kuwa? Me ya same ku kai da Ilham? Ita na san kai ne ka ja mata nata zazzaɓin a sakamakon marinta da kai, kai kuma me ya jawo naka? Ta faɗa yayin da take ɗago sa. Ba amsa dan ba ƙaramin jin jiki yake ba. Wayarsa ya ɗauko ta ɗauka ta kira doctor. Bai ɓata lokaci ba ya zo, allurai ya yi musu duka gami da magunguna dukansu. Bacci ne ya ɗauke su. Anwar ya riga tashi kuma cikin hukuncin Allah ba ciwon komai a tare da shi. Bayi ya shiga ya fara tsarkake kansa don tun da ya yi ma Ilham ɗanyen aiki bai yi wanka ba. Yana fitowa ya tarar da Momi zaune da plate ɗin abinci, ko bai sani ba ya san shi ta kawo wa. A kunyace ya zauna da shi a zaton shi Momi ta gane abin da ya yi. Abincin da miƙa masa, bayan ya gama ci ta bashi magani. Momi ta ce, "Son, me yasa ka mari 'yar mutane?" Kame kame ya fara sannan ya ce, "Momi, na yi na yi ta tsaya na mata wankan ne shine ta ƙi, wai ita kunya take ji, shine na mare ta." Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, "Ko kunya ta baka ji ba? Kake ce min wai ta ƙi yarda ka mata wanka, yarinyar da bata san bambancin tsakanin namiji da mace ba ita ce har jin kunyar ka ya kama ta. Ya maka kyau, bari daɗin ya dawo zan sanar da shi abin da kai." Anwar ko a jikinsa jin an ce za a faɗa ma Daddy, hasali ma Daddy ya ji ko ba komai ya san ran shi zai ɓaci. Ilham sai la'asar ta farka, ita ma ba laifi babu zazzaɓin. Ihsan ce ta kama ta dan ta kai ta toilet ta yi alwala. Tana ɗaga ta daga inda take kwance ta ga jini gaba ɗaya ya gama ɓata mata jiki har da katifar. Mayar da ita ta yi sannan ta je ta kira Momi. Duka sun ɗauka period ne ya zo mata, nan ko ba su san shigar ƙarfin da Anwar ya mata ba, ya mata ne duk shi ya kawo take zubar da jini har yanzu ba pant da always Momi ta sa Ihsan ta bata. Toilet ta shiga da ita don ta sha alwashin yanzu da kanta za ta dinga kula da Ilham tunda Anwar ya iya mugunta. Wanka ta mata sannan ta sa mata pant, ta ɗauro mata towel suka fito. Kafin su fito har Ihsan ta kawo mata kaya. Shirya ta Momi ta yi tsaf sannan ta bata magani da abinci ta kwantar da ita. Wani bacci ne ya sake ɗauke ta. Tafiyar Ilham ta canza, amma da yake tana da matsalar ƙafa su Momi ba su lura ba. Shi ko Anwar shiryawa ya fice yawon sa gidan su Nasir ya je ɗakin Nasir suka shiga. Sannan Anwar ya kwashe labari tun daga lokacin da suka raka shi har zuwa yanzu da yake gabansa. Dariya Nasir ya yi mai isarsa wacce har ta soma kular da Anwar. Sai da ya gama dariyar sannan ya ce ma Anwar, "Congratulations for what?" Anwar ya tambaya. Kai ne kyakkyawa ɗan shugaban ƙasa, ministan man fetur nan da wasu kwanaki. Na farko da ya fara angwancewa da gurguwa. Dariya ya ƙara kwashewa da ita sannan ya ɗauko wata kwalbar turare ya miƙa wa Anwar yana cewa, "This is your award because you deserve it." Duka Anwar ya kai masa sannan ya miƙe ya kamo sa yana faɗin, "I'm sorry friend, ba zan sake ba." Da ƙyar ya sha kansa inda daga ƙarshe ya ci gaba da koya wa Anwar salon dabarun mugunta da zai dinga gana mata. Sallama Anwar ya masa ya tafi gida cike da farin ciki gami da shawarar da Nasir ya bashi. Ya kyauta. Bayan sati 2, Ilham ta warke sosai, ba mai cewa ta yi ciwo. Kullum Momi ce ke kulawa da ita, ko da tana zuwa ofis sai ta shirya ta take fita. Shi ma Daddy bai samun zama yanzu saboda ayyukansa na ofis. Ihsan ma yanzu ta koma makaranta inda take haɗa digiri ɗinta. Anwar bai samun zama shi ma dan yanzu an bashi muƙamin minista, duk da ya fuskanci challenge daga gurin daddynsa inda ya nuna bai amince yana shugaban ƙasa ɗansa a basa minista ba. Bai talakawan da suka zaɓe sa za su ce? Da ƙyar Daddy ya amince aka bashi. Yanzu Anwar kyansa ya ƙara bayyana, matashi, matashi, ga kuɗi ga mulki. Anwar kenan angon gurguwa. Yau Anwar bai fita ofis da wuri ba dan yana da wani buri akan Ilham, don kwana biyun nan da wata muguwar sha'awar da yake kwana, duk da yanzu ya koma sana'arsa ta neman mata, amma matan da yake kulawa sai fararen fata. Ya zaɓi fararen fata ne saboda tsaro, ma'ana su ba su fiye surutu ba bare su ce minista yana dating da su. Part ɗin su Momi ya shiga, ba kowa sai ma'aikata suna ta zuba.
Zubewa a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Ɗakin da Ilham take ya nufa, tana zaune akan kujera yayin da wata dattijuwa take matsa mata ƙafa. Mummy ce ta sa matar ta dinga zama da Ilham kafin su dawo. Yana shigowa matar ta miƙe ta fice, ƙarasawa yayi gurin Ilham ɗin wacce ke ta faman kallonsa kamar a ce ar ta falla da gudu. Murmushi yayi dan ya lura da kallon tsoro take masa, ba tare da ɓata lokaci ba ya ja ta zuwa kan gado ya fara raba ta da kayanta. Dukiyar Fulanin da sun fito sun fi komai burge shi, don haka yau masu ya nufa, sai da yayi wasa da su da kyau sannan ya fara fingering ɗinta. Daɗi ne ya fara ratsa ta, don haka har wani kamo shi take yi da hannunta mai lafiya. Ko da ya shige ta bata ji zafi ba kamar ranar farko. Ilham illa ma enjoying da ta yi, in ya ɗago yana kallon fuskar ta sai ya ga sai murmushi take masa tana limshe ido. A ransa ya ce, "Shegiya gurguwa ta san daɗi." Sai da suka kwashe wajen 3 hours suna abu ɗaya sannan ya ƙyale ta. Wanka ya yi mata sannan shi ma yayi ya mai da kayansa, ita ma ya mayar mata. Ya gyara ɗakin ta yarda ba mai cewa an yi wani abu sannan ya fice. Ita ko Ilham kwanciya ta yi ba tare da ɓata lokaci ba, bacci ya yi awon gaba da ita. Shi ko Anwar yana zuwa fat ɗinsa, kayansa ya canza sannan ya fito ofis. Ko da ya je ofis ya kasa aikata komai sai mamakin irin ni'imar da Allah ya yi wa Ilham yake, musamman yau da ta saki jikinta da shi. Sai dai mai kullum shi dai ya san yana ƙyamarta, amma duk sanda zai kusance ta baya jin ƙyamar tambayar, baya jin ƙyamarta. Tambayar da ya ringa yi wa kansa kenan, inda ya yanke shawarar yau zai ce wa Daddy a dawo masa da matarsa fat ɗinsa, dan yana so ya gasa ta, dan shi har yanzu ya tsane ta ya kuma kasa gane me yasa har yake iya haɗa jiki da ita. To fa jama'a, Anwar na tambaya, please ku amsa masa. Dr. Munir shine likitan da ya taimaki Amira. Ainihin sunansa kenan. Tun watanni 3 da suka wuce ya tafi ƙasar Amsterdam ƙaro karatu. Mahaifinsa Alhaji Ali Kura haifaffen garin Kura ne ta jihar Kano, inda kasuwanci ya maida shi cikin garin Kano da zama. Yana da mata ɗaya da yara biyar, huɗu maza sai ƙaramar su ta mace. Munir shine babba, sai Hassan da Husaini, sai Abdullahi, sannan auta Intisar. Suna zaune a unguwar Nasarawa GRA da ke Kano. Alhaji Ali Kura hamshakin mai kuɗi ne a Kano. Yaran shi kuma dukansu karatu suke yi a fanni daban-daban. Ita kuwa Intisar tana aji biyar a matakin secondary school. Munir zaune yake a hotel ɗin da ya sauka, gaba ɗaya tunanin Amira ya dame shi, dan ba ƙaramin so yake mata ba. Gashi yanzu shekara 2 zai yi a ƙasar Amsterdam kafin ya koma Najeriya. Abun duk ya dame shi. Wayar shi ya ɗauko domin ya hau chatting ko zai rage masa kewa. Gashi mai gari ya hana ya siya wa Amira waya, gashi yayi rashin Hausa bai amshi lambar mai gari ba. Instagram ya hau yana kallon hotuna, gaban sa ya faɗi yayin da yayi karo da hoton Anwar da Ilham. Zufa ce ta karyo masa, dan shi har ga Allah ya ɗauka Amirarsa ce. Rubutun ƙasan hoton ya fara karantawa, inda ya ga an sa "Happy Married Life Anwar Umar Mutallab Malumfashi and Ilham Bukar Shatima." What? Ita ce kalmar da ta fito a bakin Munir, don ya yi imani wannan ita ce Ilham ɗin Amirarsa da ta ɓace, wacce kullum Amira ke mishi kukan rashin ta. Wani matsanancin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa. Sai dai Amira tana ce mishi Ilham nakasasshiya ce, but wannan bai ga alamar haka ba. Ko ta samu sauƙi ne? Tambayoyin da ya dinga jerawa kansa kenan. Saving ɗin hotunan yayi sannan ya ci gaba da mamakin ta yaya Ilham har ɗan gidan shugaban ƙasa zai aure ta, kuma ministan man fetur. Kai, gaskiya abin da mamaki. Da yayi niyyar ya kira wayar ƙannensa don ya aike su Wudil gidan mai gari, sai kuma ya tuna su ma basa ƙasar duk. Sai kuma ya tuna su ma basa ƙasar Najeriya, duk suna ƙasashen da suke karatu. Tsaki yayi gami da ƙara jin haushin rashin waya a hannun Amira, dan ya san in yayi wa Amira albishir za ta ji daɗi. Rasa yadda zai yi yayi, abokan shi kuma bai yarda su je su sanar da Amirarsa ba, dan kar a mishi snatching. Dan Amira hasken fata kawai Ilham za ta nuna mata, dan kamar su ɗaya. Da ya gama tunani ya ga ba mafita, kawai addu'a ya shiga yi, dan ita ce kawai mafita gare shi. Gashi karatun nasa ba hutu, bare ya ce zai je Najeriya ya dawo bayan wata 4. Zuwa yanzu Ilham na nan a fat ɗin su Momi, domin ko da Ya yi wa Daɗi magana, ƙin amincewa ya yi saboda Momi ta faɗa masa abin da ya yi wa Ilham ɗin, don haka Daɗi ya ƙi amincewa. Inna Ladi ya dawo ita ma gidan inda Daɗi ya sa aka ware musu ɗaki ita da Ilham. Tun zuwan Inna kulawar Ilham ta dawo hannunta, sosai take kulawa da ita. Ilham wacce ke da ɗauke da ciki na tsawon watanni 4, amma kaf gidan ba wanda ya lura tana da ciki, domin cikin ko kaɗan bai nuna ba, illa jikinta da ya bi zuwa yanzu ta ƙara ƙiba, sannan ga wani fari da ta yi, kuma cikin Allah ya sa cikin ba mai sa laulayi ba ne. Duk canjin da ta yi, jama'ar gidan sun alakanta hakan da jin daɗin da kwanciyar hankali da ta samu. Baiwar Allah kenan, ciki na motsi amma ita ina ko a jikinta. Tunda Inna Ladi ta zo tsawon wata 2 kenan, Anwar bai sake samun damar zuwa wurin Ilham ba tsawon watannin nan, kuma bai sa ta a idon shi ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, amma da zaran yayi mafarkin ta burinsa ya je gare ta, amma ba hali, sai dai ya haƙura. Ziyara fadar shugaban ƙasa ta shirya inda za su kai Ziyara fadar shugaban ƙasa ta shirya inda za su kai ziyara aiki na tsawon watanni 5 a ƙasar Amurka, inda a cikin tawagar shugaban ƙasa har da ministan fetur wato Anwar da shi kanshi shugaban ƙasar. Ranar Monday suka ɗaga zuwa Amurka, suka bar gida cike da kewarsu. Zuwa yanzu Momi ce shugabar gida, yayin da aikinta na ofis ya ƙaru, ba ta samun zama a gida. Ko da za su tafi sai da Daɗi ya ce Anwar ya je ya yi sallama da Ilham, amma ya ƙi zuwa, wanda shi Daɗin bai san bai je ba. Bayan wata 5, bari mu dakata nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya, mu ji bayan wata 5 ɗin nan menene ya faru. Ku biyo mu ku sha labari. Ku je ku kasance da tashar Maman Khairat a koda yaushe. Fatan alkhairi a gare ku.